Matanmu abokanmu ne, ‘yan uwanmu ne, makusantanmu ne. Mu musu kyakkyawan mu'amala, kada mu cuce su. Mu musu kyakkyawan mu'amala, kada mu cuce su. Mu sanya su farin ciki gwargwadon ikonmu. Mu guje wa dukkan abin da za mu riskar da shi a gare su na cutarwa. Mu kula musu da addininsu gwargwadon iko. Mu kula musu da haƙoƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora nasu a wuyanmu. Mu yi musu mu'amala da kyakkyawan mu'amala. Mu rinƙa hira da su, mu rinƙa ɗebe musu kewa, mu rinƙa raha da fara'a da su, kai mu rinƙa wasanni na zolaya ma da su. Mace ba baiwa ba ce, mace ba ‘ya ba ce a wajen mijinta. Ko ka haifi matar da ka aura, amma ba ‘yarka ba ce, domin inda ‘yarka ce to babu aure tsakanin kai da ita. Da haka mace mace ce, kuma tana da matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Nana Aisha ta ce da za ku ga annabi a gida, da ba za ku taɓa cewa shine annabi ba. Irin yadda yake sakewa da matansa, a yi raha, a yi fara'a, a yi wasa. Aisha ta ce har wasan tsere muke da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kwanta akan cinyar Aisha ya bacci, ya yi wasa da ita, ya raha da ita, kuma baya ɓoye wa kowa wannan. Annabi baya shayin a fili a tambaye shi wa ka fi so, ya ce wance. Yanzu da za a tambayi gwamnan garinku a ce wa ka fi so, ya ce matata, kila duk garinku da an yi ta yi da shi. Amma manzo Allah aka tambaye shi a duniya baki ɗaya wa ka fi so, ya ce Aisha. Ba a ɓoye soyayyar mata. Ke ma wa kika fi so? Mijina. Kar ki ji kunya. A gaban kowa riƙe hannun kayanka ku yi tafiya. In ba ma haka, karatun da muke faɗa ba zai aikatu ba. Bahaushe yana da wani mummunan karin magana da ya kashe soyayyar mata, ya mai da al'umma gidadawa, sai a ce wai lalataccen mai gida mai raka mata anguwa. A'a, gyararren mai gida ne mai raka mata anguwa. Manzo Allah duk tafiyar da matansa suke da shi suke tafiya. Baya shakka, baya kunya yin haka. Da haka mu a Hausa sai muke ɓoye mai soyayya. Kowa tsoro yake kar a ce da shi mijinta ce. Kowa yana tsoron ka wai kar a gane kana hidima ga iyalinka. Shi a wajen Bahaushe yi wa mata hidima ma abin kushewa ne. Ha ba kyala wannan, ai sai abin da Hajiya ta ce. An jin sai abin da Hajiya ta ce, sai me? Malamai alfahari suke da wannan. Ɗaya daga cikin magabata, in ban manta ba, Abdulsalamu Sam'ani, ɗaya daga cikin malamai, wata rana ɗalibansa suka fusata shi, ya rufe makaranta, aka daina karatu. Suka yi ta kamun kafa, a je wajen wane ya ce ba za a koma ba, a je wajen aminin sawa ne ya ce ba za a koma ba. Kawai da suka gano sirrin, duk duniya ba wanda zai gaya masa sai matarsa. Sai suka je wajen matarsa suka gaya mata. Suna gaya mata, ta ce gobe ku tawo da littattafai. Gari yana wayewa, malam ya zo masallaci, ya rinka ina ɗalibai, a shigo, a shigo. Suka yi ta mamaki, suka ce akar makallahu, ba inda ba mu je ba mu roƙi ceto, ka ƙi kai ceto, amma da muka biyo ta wajen malama sai ceto ya ceto. An gaya muku duk ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Yace laisa shafi'u alladhi ya'tika mu'taziran misla shafi'i alladhi ya'tika uryana. Yace mai ceton da zai zo maka da riga da shakwara da jamfa, ai ba kamar mai ceton da zai zo maka tsirara ba ne tumbur, ai ba ɗaya suke ba. To kaga irin yadda malamai suke kimanta me matansu, koyi ne da annabawa alaihimus salam. Manzo Allah ya ce mata suna da girma, ba mai mutunta mace sai mai mutunci, ba mai wulaƙanta mace sai wulakantacce. Duk mutumin da zaka ga ya bar matarsa cikin tsumma, cikin kazanta, cikin kaskanci, cikin wulakanci, yana daka mata tsawa, yana zagin iyayenta, to wulakantaccen mutum ne, ba mai daraja ba ne ba. Amma mutumin da yake kaffa kaffa da matarsa, yana mutunta ta, yana daraja ta, yana kula da cinta da shanta da tufafinta da tarbiyyarta da damuwoyinta, to wannan mutumin kirki ne, mai koyi da annabawa ne. A lokacin da wasu daga cikin matan su kuma ba sa gane haka, wasu daga cikin matan su kuma in suka samu namijin da ke damuwa da su, shi suka fi wulakantawa, shi suke sawa kuka. To wannan ko shakka babu kuskure ne. Duk macen da take wulaƙanta mijinta saboda yana mutunta ta, to ita ma makaskanciya ce a cikin mata. Amma mutumin kirki, namiji ko mace, duk wanda ya mutunta shi, shi ma sai ya mutunta shi. Mutanabbi yake cewa iza anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada. Shi ɗa na halak Wanda ya san kansa, in kai masa kyauta sai ka mallake shi, komai ka sa shi sai ya maka. Da haka mace mai hankali mai mutunci, in mijinta ya mutunta ta, ya gama da ita, ya gama mallakarta, ya fi ƙarfin ta ja in ja da shi, saboda tana kallon irin girmamawar da yake mata, da ya ce ta yi sai ta yi. To haka shi ma namiji mai hankali mai daraja, biyayyar da matarsa take masa ya kai duk abin da ta ce yayi zai yi, in ba saɓan Allah ba ne. To duk inda kaga ana rayuwa haka, da matar da mijin sun san kansu, ‘yan halak ne, sun haifi cikin uwa da uba. Amma duk lokacin da kaga kana mutunta mutum amma shi yana neman ya tozarta ka, to ba ɗan halak ba ne. Abin da nake nufi da ɗan halak, bai cika cikakken mutum ba, ko da uwa da uba suka haife shi. Domin halacci ba shine kaɗai uwa da uba su haife ka ba. Ka san kai mutum ne, kuma ka san mutuntaka, ka san mutunci. Wannan yana daga cikin halacci. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.